Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka a kashi na 38 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a daidai inda Suhaila ta tafi da gudu ta je ta yi wa Nusubul Ashiman bisharar cewa za a ɗaura masa aure nan da cikar kwana 7. Nan take shi ma ya kamu da tsananin farin ciki, ya miƙe zumbure ruga zuwa wajen Sarki Hamza, ya durƙusa a gabansa yana mai masa godiya. Shi kuwa Sarki Hamza sai ya kama kafaɗunsa ya tashe shi tsaye ya rungume shi a lokacin da hawayen tausayinsa suka sake zubo masa. Ya ce, ya kai wannan jarumi mai daraja, ka yi sani cewa da kai da Suhaila duk ɗaya ne a wajena, domin na ɗauke ka tamkar ɗan da na haifa a cikina ne. Ko da jin wannan batu, sai Nusubul Ashiman ya ji ƙaunar Sarki Hamza ta ƙara a cikin zuciyarsa, ya daɗa ƙanƙame jikinsa yana mai masa godiya. Kashe gari da sassafe Nusubul Ashiman da Gimbiya Suhaila suna yin kalaci tare kamar yadda suka saba, sai wani bawan sarki ya zo ya gifta ta gabansu bisa doki. Ko da ganin sa sai Nusubul Ashiman ya ji ya yi sha'awar hawa doki, don haka sai ya dubi Suhaila ya ce, ya ke abar ƙaunata, kin koya min yadda ake yin komai amma kuma baki koya min yadda ake hawa doki da iya yaƙi ba. Ko da jin wannan tambaya sai jikin Suhaila ya sanyi, sannan take ta ji ta kamu da tsananin tausayinsa har hawa ya subuto mata a gabansa ba ta sani ba. Ko da Nusubul Ashiman ya ga hawa ya zubo wa Suhaila sai ya cika da mamaki ya dube ta ya ce, ya ke abar ƙaunata, ki min gafara idan wannan batuna ya ɓata miki rai. Suhaila ta share hawayenta ta dube cikin murmushi ta ce, ya kai abin bege na, dare da rana kai sani cewa ni a rayuwata baka taɓa ɓata mini rai ba tunda daga ranar farko da muka sadu kawo yanzu. Ba komai ne yasa ka ga wannan hawaye nawa ba face tunowa da kuskure na na rashin koya maka yanda ake hawa doki. Batun yaƙi kuwa ai ba ni ce ya kamata in koya maka ba, tunda ni ba mayaƙiya ba ce, mahaifina ne ya kamata ya koya maka tunda babu wani gwarzon mayaƙi kamar sa. Kwalejin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Nusubul Ashman ya ce, ai kuwa in dai haka ne lalle zan roƙi sarki ya koya min yaƙi, kuma ai dama kin yi mana alƙawarin cewar zaki nemo manyan mafarauta na garin nan mu fita daji tare da su domin mu yi farauta na ga yadda ake harbo tsuntsaye da yadda ake kamo dabbobin daji. Ko da Nusubul Ashman ya zo nan a zancensa, sai Gimbiya Suhaila ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi, kuma ta ji nan take ta tsani batun fita farauta. Don haka sai ta shiga rarrashin Nusubul Ashman akan ya haƙura ya janye batun fita farautar, shi kuma sai ya tubure akan lallai sai an fita farautar. Ko da ta ga ransa zai ɓaci sai ta amince da hakan. Nan take Suhaila da Nusubul Ashman suka miƙe tsaye tare suka je har turaka Sarki Hamza suka sanar da shi ƙudurinsu na fita farauta. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya kama Sarki Hamza ya ce, ai kuwa lallai tare da ni ya kamata a fita wannan farauta domin na sami damar da zan koya Nusubul Ashman yaƙi a can. Fatana shine Allah ya sa jarumtarsa ta ainihi ta dawo. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Nusubul Ashman ya dubi Sarki Hamza ya ce, ban gane abin da kake nufi ba da cewar kana fatan jarumta ta dawo. Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Hamza ya wayance ya ce, ina nufin Allah ya sa ka sami irin jarumtakar da nake da ita a lokacin da nake irin shekarunka. Ko da jin haka sai Nusubul Ashman ya yi dariya, ita ma Suhaila sai ta kama dariyar yaƙe. Nan dai sarki ya tura aka kirawo manyan mafarautan gari su huɗu aka yi shirin shiga daji tare da dakaru 100, kowa ya yi shigar yaƙi, aka ɗebi makamai aka nausa cikin daji. Lokacin da wannan zuga ta iso dab da ƙarshen gari inda wannan ƙaton rami yake mai zurfin tsiya wanda jarumi Musin ya jefa Nusubul Ashman a cikinsa, sai Nusubul Ashman ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak ya ƙurawa bakin ramin idanu. Ko da ganin haka sai Suhaila ta yi sauri ta sha gabansa. Cikin hanzari ta janye shi daga wajen. Aka ci gaba da tafiya aka nausa cikin daji, sai da suka yi tafiya mai tsawon kusan rabin sa'a sannan suka isa cikin wani irin daji na musamman. Hatta bishiyoyin dajin sun fita daban da na sauran dukkanin dazuzzuka. Tsananin shirin da ke cikin dajin ya isa ya firgita mutum komai jarumtakarsa, domin ba a jin sautin komai face na gyare da ƙananan tsuntsaye da ke can saman bishiyoyi. Kash mai sauraro, a nan zan dakata.
Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulango a har kullum, mu tara a kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.